Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab mai agogo suna na ɗauke da ci gaban ƙayataccen labarin ku mai suna Rayuwar Banuja. Kujera ta farfaɗo, idanuwanta duk sun je mai fayau saboda kuka. Junaid ya shigo, haka Shaima da Halima. Zaune kowa yake tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun mata ya jiki, ta amsa ƙasƙance, can ta ce su fita, za ta yi magana da Halima. Junaid jiki na rawa ya fita, amma Shaima ta ƙi fita. Kujera ta ƙara magana amma ta yi banza. Tsawa ta daka mata, ita ma ta maida mata martani cikin tsawa da cewa ai laifinki ne, domin duk uwa ta gari ba ta da wani abun so da ya wuce abin da ɗanta ke so. Amma ke saboda toshewar basira ba kya cikin hayyacinki kike faɗa wa duniya ko za ki yawo tsirara ɗanki ba zai aure ta ba. To ki sani ƙarya kike wallahi, kuma duk abin da ya samu ɗan uwana ki koko da kanki, na lashe takobin sai na ɗau fansa a kanki. Kujera ji kawai ta yi, hawaye na bin fuskarta suna shiga cikin jikinta. Da ƙyar ta ce, Shaima, uwarki ce fani. Ta ce, na sani darajar haka kika ci, da sai kin yi nadama kafin wani abu ya same shi, kuma ki sani aure babu gudu ba ja da baya sai an yi shi. Shaima, kin kuwa san wace ce? Kin san aibinta? Ba na so na san wace ce domin ban damu mai arziki ce ko talaka ba. Gaba kuke da ahalinta ko? To koma menene baya gabana. Dan uwana ya gani yana so kuma nema tamun. Kallon bazata ka yi tsakanin Halima da Hujera. Daidai lokacin kuma Shaima ta yi tsaki mai sauti ta fita daga ɗakin don ta ji kiran da Mahasin ke mata. Miƙewa Hujera ta yi zaune, ta sako kan gadon ta dafa Halima, sannan ta ce, har yanzu ina kokonto Shaima ba za ta aikata haka ba. Wannan aikin bakin asiri ne. Bibiya ta ake yi ni da 'ya'yana, kuma ba kowa ba ne, kishiya ta ce wadda na rantse da arnan jeji sai na ga bayanta. A razana Halima ta dafe ƙirji ta ce, ban gane kishiya ba. Tabbas ina da kishiya Halima, to wace ce? Jadwal, ta faɗa da ƙarfi, shine kishiyata. Ya zame min alaƙaƙai, yana son tona min asiri. Sai dai ni Hujera na yadda da kaina, uwar sama ta kasa ballantana shi, domin na yi girman da asiri ba zai tonu ba. Ta ɗan yi tako uku zuwa huɗu sannan ta yi wani murmushi, bakinta na furta Jadwal, Jadwal. Tana cije leɓe, zuciyarta na labarta mata Jadwal shi ya tura Ashna cikin zuciyar ɗanta. Hallau ya kwance tunanin ‘yarta ta gaya mata magana. Cikin kuka ta ce, sai dai wani ba kai ba, taka ta ƙare. Na rantse da arnan jeji sai na jefa fitina da gaba tsakaninka da Ashna, sai na zame maka nau'in bala'i da azaba a cikin rayuwarka. Sannan ta ce, furucinka ya ja maka Jadwal, domin za ka yi dogon kuka kafin ka je duniyar haukacewa, kamar da na yi amfani da ƙarfin iko na na shiga asibiti muka haɗa ido da Banuja ta bi duniya, labarinta ya goge ga danginta, haka kai ma za ka kasance. Ashna za ta shiga baƙin maraici lokacin da ta waiga babu kaya bayanta. Halima kwafa kawai ta yi tana jin zancen kafira, tana tunanin irin cutar da aka yi wa ƙuruciyar Ashna wadda har abada an yanke musu moreta. Shaima da ta fita a gurin daktan da ke kiran 'yan uwan Mahasin ta isa, ta kwashi gaisuwa. Bayan sun gaisa ya yi mata bayani a gurguje, sannan ya ce ta shiga ta ganshi yana kwance ya farka. Jiki babu ƙwari ta shiga ɗakin, wani tsoro ta ji da ta ga Mahasin kwance kamar gawa. Da sauri ta isa wurin gadon ta zauna, ta kare masa kallo har ya rame, hawaye duk sun bushe masa. Ta riƙe hannunsa ta ɗaura fuskarta akan ƙirjinsa, hawayenta suka zubo. Cikin muryar kuka a hankali ta ce, bro, gani nan. Shi kamar a mafarki ya je ta, bai san tana gurin ba domin tasa ta ishe shi. Baya son muryar kowa sai ta Fatini. Gefen su Jadwal kuwa da ƙyar Ashina ta sha kunu, idanuwanta sun yi jajir sun kumbura. Haka shi ma bayan wani gajeren shiru ya dube ta, ya sunkuyar da kansa ƙasa a cikin kuka ya ce, I'm sorry Ashina, saboda na san yadda zafin so yake. Amma lokaci ɗaya na tsaye da ke ba tare da tunanin komai ba. Fuskarsa ta tallafo da hannayenta biyu suna kallon juna, tana murmushi tare da kuka. Ta ɗan ɗaga wuyanta sama ta yi masa kiss mai zafi a goshi tare da faɗin I love you. Wani ƙayataccen murmushi ya saki suna ci gaba da kallon juna. Haka rayuwar ke tafiya. Bayan kwanaki 3, Hujera ce a gaban arnan jeji tana jiran sakamako, don har ta yi bayanin bukatunta. Cikin ɗaga murya ya ce, babu wani asiri da Jadwal ya yi miki. Hallau soyayyar Ashna ba za ta goge daga zuciyar Mahasin ba. Kuma idan bai aure ta ba, ki ɗauka ɗanki gawa ce.
Ai nan da nan ƙirjin Hujera ke bugawa, murya na rawa ta ce, "Tsarki da aminci su tabbata gare ka arnan jeji, babu mafita kenan?" Sai da yayi dariyar mugunta ya ce, "Akwai mafita, Hujera." Cikin zaƙuwa ta ce, "Menene mafitar?" Murtuke fuska yayi kamar ba shi ba, ya ce, "Lallai mafita ta kasance Mahasin ya ɗauke budurcin Ashna. A lokacin ne za su yi kuka domin an raba ta da ƙimarta, ba ta da sukunin kyakkyawar ibada saboda kunci. To a lokacin ne za mu hura wutar soyayyar Mahasin a zuciyarta. Mugun aljani na samun nasara ne ga bil'adama lokacin fushi da kuma kunci. To a lokacin idan ya so ya aure ta, idan kuma ya so ta zama karuwarsa, za ta ƙeƙashe ta juya wa Jadwal baya, da kansa zai susuce ba tare da aljani ba." Dariya Hujera ta kyalkyale da shi ta ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi, zan shirya komai." Shi ma dariya yayi ya ce, "Ina tare da ke." Nan ta sallame shi ta bar gurinsa. Kwanan ta 2 a Mali sannan ta dawo gida. Hallau kafin ta dawo ta gama tsara komai. Ɗanta har yanzu yana gadon asibiti, ya rame sosai, duk gayen nan ya daina yin sa. Shaima da Junaid ne suke kula da shi. Misalin ƙarfe 4 daidai Jadwal ya ce, "Ashna, mu je mu dubo Gwaggo Asiya, ba ta da lafiya. Ɗazu na ga yaronta ya sanar min." Babu musu ta ce, "To yaya?" Suka kama hanya suna tafiya shiru, domin tun ranar da abin ya faru Ashna ba ta da sukuni sosai. Bayan sun je ƙofar gidan Ashna ta shiga, Gwaggo Asiya na ganin ta sai da ta ji wani iri. "Banu Jasak," ta faɗa a ranta. A fili kuwa cikin rauni ta ce, "Ashna, ke ce?" Sun koyar da kai ƙasa ta yi ta ce, "Eh Goggo, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, wuce." Murmushi ta yi ta ce, "Tare da yayana muka zo." Yaƙe ta yi ta ce, "Ki ce ya shigo." Ta ce, "To," tare da juyawa. Ko da ta fito yana nan inda ta bar shi. Ta ce, "Yaya, wai ka shigo." Har zai ce a'a sai kuma ya shigo ya tsaya a zaure. Asiya ta fito, dukawa ya yi har ƙasa ya ce, "Ina wuni Goggo?" Ta ce, "Lafiya lau Jaduwal, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi," tana kallon sa. Shiru ne ya ratsa su. Can ta haɗe ya yawo masu ciwon gaske ta ce, "Jaduwal, me yasa ba kwa shiga ƴan uwa? Kun fitar da kanku daban." Yaƙe yayi ya ce, "Babu komai Goggo." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah Jaduwal, ku rinka shiga kaji." Cikin raunin murya ya ce, "To." Sannan ta ce, "Kana sana'a ko?" Ya ce, "Eh, baro nake ja." "Baro?" ta faɗa siririyar ƙwalla na fito mata. "Eh Goggo, ai ba komai bane. Kowane bawa da inda abincinsa yake. A dai taya mu da addu'a." Ido ta tsare su da shi ta ce, "Lallai duniya ba ta tafiya ta dawo baya. Jadwal, uwarku ta yi alkhairi, mace ce mai son zumunci da jin kan talaka. Ban taɓa ganin macen da ta fita zakka ba sai akan Banuja. Amma ku yi haƙuri, wata rana sai labari." Duban ta ya ce, "Goggo, ki daina kuka, mu ta mu rayuwar haka Allah ya tsara mana. Amma abu ɗaya ke min ciwo Goggo, kaf danginmu ban keɓe kowa ba. Tun lokacin da mahaifiyarmu ta haukace suka manta da mu, babu wanda ya damu da mu, amma babu komai, duniya ce. Mun bar wa Allah lamuranmu." Tausayinsa ta sake ji ya fusge ta tace, "Jadwal, Allah zai isar muku. Ni kaina abin na damuna, in yi kuka in yi kuka amma bani da magani. Ko ni mace ce mai rauni, dama Banuja ce ke taimaka min da Junaid, to yanzu baya kallon kowa daga shi sai matarsa." Jadwal ya ce, "Bari ke dai Goggo, mu kuma mu ce me, sai dai mu yi kurum don wata shari'ar sai a lahira." Haka suke ta hira sai gab da magariba sannan suka koma gida. Hujera kuma a zaune take akan gadon ɗanta ta tsare shi da ido. Can ta raɗa masa wani abu a kunne yadda ba mai iya ji sai shi. Murmushi yayi ya buɗe idanuwansa ya ce, "Allah mama?" Ta ce, "Sosai." Hawaye ji sun subuce masa tare da miko mata hannu alamar ta tada shi zaune. Shema da ta shigo ta ganshi murmushi ta yi. Hujera ta ce, "Zo ‘yata." Zuwa ta yi ta zauna ta ce, "Bro, kai ne zaune?" Ya ce, "Eh, mama ta sama min farin ciki." Rungume ta ta yi ta ce, "Mama, mun gode sosai." Dariya ta yi ta ce, "Babu godiya, ko ne nake tarawa duniya, domin ni na fara tsufa." Haka suka ci gaba da hira lokaci ya tafi. Kimanin ƙarfe 2 dare duhu ya yi sosai sai sanyi da ke silalowa kaɗan kaɗan. Jadwal na bakin lungunsu sun yi bacci abinsu. Wasu katti munana guda huɗu suka shigo kansu tsaye suka dirfafi lungun su Jadwal da yake ƙaramin motsi ke tada shi yana jin sawun katti ya tashi zaune gabansa na harbawa. Wani ya duka dab da kuma ya tsaya ta kansa, wani kusan kafafuwansa, wani kuma ta can bayansa. Gaba ɗayansu riƙe suke da makamai. Cikin lumana suka ce, "Ina Ashna?" "Ban sani ba," ya ba su amsa. Nan da nan wani ya watsa masa mari sai da ya ga wuta. Bai gama farfadowa ba ya ji katon na cewa, "Ku shiga ku ɗauko ta."
Ashna na dukunkune tana toshe bakinta da hannu. Suka shiga su uku. Suna ba da baya ya riƙe kaifin wukar ya jata nan ta yanke masa hannu, jini ya fara ɗiga. Ya fara cije leɓe, shi kaɗai ya san zafin da yake ji. Ya mayar da wukar hannunsa na hagu ya riƙe ƙoton tare da saita wukar daidai wuyansa. Ciki kuma wani ne ya fusgota, bakinta ya bugi ƙasa, jini ya goce. A wahalce ta ce, "Me na yi muku? Ku sake ni." Wani ne ya tura mata farata cikin baki tare da sa wani kyalle ya tsoke mata baki. Suna fitowa riƙe da Ashna, bakinta duk jini. Jadwal ya kalle su ya ce, "Ku sake ta wallahi ko kuma na yanka shi." Cirko cirko suka yi domin shugabansu ne. Da ɗaya ya ga haka sai kawai ya kwantar da Ashna ya ce, "Ka cika shi ko kuma wallahi yanzu na keta ta a gaban idanunka." Jikin Ashna ɓare kawai yake yi, tashin hankali kan tashin hankali. Jadwal gabaki ɗaya je yayi, yawun bakinsa sun tsaya. Cikin dakiya ya ce, "Ka yi ɗin, ni kuma wallahi na ɗauki ransa." Wani gumji Ashna ta yi tana yawo da hannuwanta alamar ya sakar musu ɗan uwa kar su keta mata haddi. Duk abin da ake yi a idon Hujera, motsi kawai take yi da kai irin abin ya mata, amma Jadwal ya nace akan ba zai sauke ba. Ai nan da nan gardin nan ya ɗaga mata skirt. Da sauri Jadwal ya kawar da kai gefe, Ashna ta rufe ido tana ji ya ɗan shafa mata jiki tare da cewa, "Wow." Babu shiri cikin wata murya Ashna ta ce, "Yaya, ka ajiye wukar hannunka, kar su keta min mutunci na, na roƙe ka yaya." Hawaye ne suka sarnano masa ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan ajiye ba Ashna." Da ƙarfin gaske ya ce, "Ishiru," tare da jan wukar da zummar yankawa. Da sauri ogan nasu ya ce, "Ku sake ta." Sakinta suka yi, Jadwal cike da taurin rai ya ce, "Ba iya saki ba, sai sun ajiye makamansu." Hujera dariya kawai take kyalkyalawa ganin yadda Ashna ke bin gini tana ɗora hannuwanta a ka, jini duk na bin fuskarta. A wahalce ogan nasu ya ce, "Ku ajiye makamanku." Nan suka ajiye. "Ashna, dawo bayana," Jadwal ya faɗa. Dawa ta yi jikinta na kyarma, hawaye na kwaranya ya ce, "Cire wandon jikina." Tsayawa ta yi shakku ya ce, "Ki cire na ce." Cikin hargagi ya yi maganar. Mazagin wandon ta kwance tana kuka, ya ɗaga ƙafafuwansa ta cire, ya ce, "Saka shi." Tana kuka mai ciwo ta saka. Hannunta ya riƙe tare da sakin gardin lokaci ɗaya, ya ruga da wani gigitaccen gudu. Su ma suka biyo shi, wata kwana ya shiga, su kuma suka yi waje da gudu, ya toshe bakin Ashina kar muryarta ta fita. Bayan gardawan nan sun fita, sun duba gabas da yamma amma ba su gansu ba. Nan ya ji wani na cewa ba su fita ba fa, kamar mintuna 3 shiro ya ratsa, can suka ji muryar Hujera na faɗar su shiga daga nan. Gabansa ne ya faɗi, kafin su zo inda suke ya duka Ashina ta hau, ya taka sai da ya kusan kaiwa sama, hannunsa ya sallaɓe, fuskarsa ta goge, ya cije leɓe ya sake komowa, yana kan sama suna hasko fitila. Faɗi suke yi, ga su can, ku zaga ta baya. Da gudu biyu suka yi waje, amma kafin su kai ya faɗa saman wasu duwatsu, hancinsa ya goce duk jini, gemunsa ma ya goge. Hallaukan Ashina ya bugi wani katon dutse, ta ƙwalla ƙara, kamar mai raɗa ya ce, "Ki haƙuri Ashina, mu tafi." Da ƙyar ta tashi suka dirfafa hanya. Kattan suka biyo su, gaba ɗayansu gudu suke suna gumi, bakinsa na ki daure Ashina, ki daure don Allah. Mintuna 40 suna gudu, can Ashina ta taka kusa ta faɗi warwas, ya waiwaya baya ya ga saura kaɗan su cin musu. Ya jawo ta da hannu ɗaya, jikinta na gugar ƙayoyi ba tare da tunanin maciji ko kuma wani abu ba. Ya faɗa cikin wani dunkulallen ganye, yana gani suka bi ta gabansu. A daidai wannan lokacin kunama ta harbe shi saboda a kanta ya zauna, amma ko motsi bai yi ba sai faman haɗe rai kawai yake yi. Suka fara sarar ganyayyakin gurin sai a kafaɗar Jadwal ta hagu, ido kawai ya rufe, jini ya watsa inda yake so. Ya dubi fuskar Ashina, ashe ta daɗe da sumewa. Ya sake ta, ya saka hannunsa ɗaya ya fusge kusar da ke cikin tsakiyar tafin ƙafarta. Raɗaɗin azaba ya sa ta farfaɗowa, ta ƙure shi da wani kallo na ban tausayi. Ita kanta ta kasa kuka ko motsin arziki, a zuci kawai take yi. Har sun tafi wani ya ce, "Na rantse suna gurin nan." Kamar ya? Ɗaya ya tambaya. Ya ɗaga wuyan hannunsa ya ce, "Duba." Idanuwansu suka zare duka tare da cewa lallai suna nan. Nan da nan kuwa suka fara saran ciyawa. Cikin sa'a suna sarewa sai hannun Jadwal ya riƙe sosai. Wannan ne ya tabbatar musu da cewa suna kusa. Nan suka jawo shi, amma Ashina na hannunsa. Tashin hankali. Jadwal ba kuka yake ba, yana tunanin mafita. Wani ya doka masa katon ice a tsakiyar kai. Nan da nan yayi baya, hannun Ashina na barin nasa, amma duk da haka kafin ya ɗauke cewa yake, "Ki gudu Ashina." Cikin wata murya mai wahalallen kuka take cewa, "Budurci na fansa ne akan rayuwarka ɗan uwana, ka bani kulawa irin wacce ba zan taɓa biyan ka ba." Ta kira sunansa, hawaye ne kawai ke sirnano masa, baya iya magana. Ita kuma yayana take ta faman faɗa tana miƙa masa hannu. Har suka Gudu da ita hannunsa bai kai ƙasa ba. Ita ko sai zallewa take tana cewa ku yi abin da za ku yi da ni in ceci rayuwar yayana. Suna ɓacewa numfashinsa ya ɗauke. Misalin ƙarfe 5 Allah ya haɗo hadari mai baƙin duhu. Ruwa ya goce sosai, sannan Jaduwal ya farka yana kiran Ashna. Ya miƙe tsaye sai tangal-tangal yake yi. Cikin rawa maganganun Hujera na dawo masa. Tabbas ku kama su a daren yau, idan ba haka ba ku koka da kanku. Sannan ɗaya ɓarin zuciyarsa ya tuna kalaman Ashna inda take cewa yayana mu tsere, idan ba haka ba na rantse za mu yi dogon kuka. Wayyo Allah, me yasa ba ta son mu? Me muka yi mata? Ina suka tafi da kanwar maraya? Hakika Hujera kin cuci ƙuruciyar mu, wani abu zan yi miki na rama? Kai co da roɗin shaiɗan. Baba Hali ka ce kar mu tsere, ga irin ta nan. Ashna na ta nuna min ranar yau amma na makance. Huɗubar ka kawai ke yawo a zuciyata. Jadawal, duk rintsi da juyewar al'amari kar ku bar gidan ubanku, domin lalacewar da za ku yi mummuna ce. Me yasa ka yi min haka Baba Hali? Me yasa? Yana wannan surutun yake tafiya har ya isa ƙofar gidan Gwaggo Asiya. Shiga yayi kai tsaye, tana ganin sa ta saki ƙwaryar da ke hannunta. Idansa na sake tunkuɗo hawaye, bakinsa buɗe ga alama magana yake sanyi. Hawaye ne ta ji sun goce mata. Da gudu ta zo ta riƙe kafaɗinsa da hannayenta, ta sunkuyar da kai ƙasa cikin kuka ta ce Jadwal, har hancinsa ke fitar da ruwan kuka. Ya dafa kafaɗinta ya ce na'am Gwaggo. Cikin wani irin kuka da rawar murya ya ce Hujera ta nuna min irin ƙiyayyar da take min, ta raba ni da Ashna Gwaggo. Suka haɗa ido da ita, hawaye yana fita daga idonsa ya ce ke kaɗai kike ƙauna ta Gwaggo. Kai ta girgiza masa ta ce kar ka ce haka Jadwal, Allah yana tare da kai. A'a Gwaggo, baya tare da ni. Rufe masa baki ta yi ganin imaninsa ya bar gangar jikinsa. Da ƙyar ta ce Jadwal, ya ce Gwaggo. Ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce ba zan so ka butulce wa Allah ba, domin ya cika ni'ima a gare ka tun da ya yi ka musulmi. Ka ci gaba da yadda da ƙaddara, wannan shine ribar rayuwa. Kuka ya ja ya ce Ashna sun tafi da ita, sun keta mata haddi, wani hali take ciki? Yaya za ta ji dafin rabuwa da budurcinta? Me na yi a matsayin mai kare lafiyarta? Da ƙyar ta ce yanzu ina Ashnar? Ni ma tambayar da zan yi miki kenan Gwaggo a matsayin ki na uwa. Ina Ashna? Ina suka kai ta? Don Allah ki faɗa min inda take. Mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.